Barka da zuwa tashar tsakar gida. Da gaske Mai Shadda zai auri Aisha Tsamiya? An ƙara ba da umarnin kama jaruma. Rikicin 'yan TikTok da Tati. Wani labari da ya fara zaga midiya shine producer Abubakar Bashir Mai Shadda zai auri jaruma Aisha Aliyu Tsamiya, wanda shafuka ke wallafawa daga hannun producer Mai Shadda zai yi da Aisha Tsamiya. Sai dai a binciken mu mun fahimci wannan labari ba shi da inganci. Za mu iya cewa wannan batu arashi ne aka yi, kasancewa akwai jita-jita batun soyayyar producer da Aisha Tsamiya da daɗewa. Sai wasu labarai biyu suka zo da suka sa masu yaɗa jita-jitar suka haɗa ɗaya da ɗaya suka fitar da wannan labari. A jiya shafin labaran Kannywood a dandalin Twitter suka wallafa wani labari da su ma ba su da tabbacinsa, inda labarin ke cewa Kannywood za a sha biki. Mun samu jita-jita cewa a ranar Juma'an nan mai zuwa jaruma Aisha Tsamiya za ta amarce, kuma angon nata babban mutum ne. Haka zalika babban producer Abubakar Bashir Mai Shadda shi ma mun ji zai angwance a watan Maris mai kamawa. Allah ya tabbatar da alheri. Ga wanda ya fahimci labarin zai gane ana magana ne akan Aisha Tsamiya za ta auri wani babban mutum a ranar Juma'an nan mai zuwa. Inda shi kuma Mai Shadda ana da labarin zai yi aure ba da Aisha Tsamiya ba, da wata daban a cikin wata mai kamawa. To sai wasu shafuka masu haɗa labaran bogi sai suka yi amfani da wannan damar da ai dama, saboda haka kawai sai suka sake labarinsu da cewa Mai Shadda zai auri Aisha Tsamiya. Kawai yanzu dai abinda muka sani game da wannan jita-jita, babu tun aure tsakanin Mai Shadda da Aisha Tsamiya. Sai dai kishin kishin din kowannensu zai yi aure da nasa masoyin ba da jimawa ba. Inda a hali yanzu har invitation din auren Aisha Tsamiya ya bayyana, inda shafin Kannywood Celebrity suka wallafa a shafin su gami da rubuta: Za a yi bikin Aisha Aliyu Tsamiya ranar Juma'a 25 ga watan Fabrairu a masallacin Sheikh Sarban, kuna 'yan wanki kusa da gidan Tanko Ya Kasai. Muna roƙon Allah ya sa albarka kuma ya ba su zaman lafiya. Amin ya Allah. Batun shari'ar jaruma mai kayan mata da shahararren biloniyan nan Ned Nwoko kuwa, mai shari'a Ismail Abdullahi ne ya bada umarnin kamo jarumar gami da sake garkame ta a gidan gyaran halin da ke Suleja, sakamakon kin halartar zaman kotun da bata yi ba a zaman da aka yi na yau. Jarumar ko lauyan da babu wanda ya bayyana a gaban kotun, wanda hakan ya fusata mai shari'a, inda ya so ɗage shari'ar, wani lauya ne ma ƙara ba su lokaci. Sai dai har bayan awa 2 da mai shari'a ya ba su, ba wanda ya bayyana fuskarsa daga jarumar har lauyan nata. Wannan dalili ya sa lauyan mai ƙara ya bayyana cewa duk da jaruma ta karya ka'idar beli kuma ta ƙi halartar shari'a, a kamo da a gurfanar da ita. Inda kuma take mai shari'a ya zartar da cewa wannan abu da jaruma ta raini ne ga kotu, wanda kuma kotu ba za ta ɗauka ba. Dole ta gurfana a gaban da ta faɗi dalilin ta na ƙin amsa kiran kotu. Inda ya ba wa 'yan sanda umarnin kamo ta gami da ɗage shari'a har ranar 17 ga watan uku shekara ta 2022, inda za a ci gaba da tsare jarumar har zuwa wannan lokaci. Game da batun cece-kucen da ake kan ƙungiyar 'yan tatin-tatin, masu suka wannan ƙungiya na ƙara yawa. Inda yau muka fahimci bayan cizo Germany, akwai 'yan TikTok da dama da suka yi niyyar rusa tafiyar ta tatin-tatin, inda suke ta wallafa maganganu na suka kan tafiyar, ciki har da Mubarak Unique Pikin, wanda ya bayyana shi ya asasa wannan yunkuri na rusa tafiyar ta tatin-tatin. Gami da wani mai suna Discipline Master da sauran ire-irensu da dama.
Kuma ina nan wannan tafiyar ta tatin tatin sai na ruguza ta. Ina da squad ɗina na 'yan TikTok, za ku yi mamaki bana kawai halinka ne zai ƙwace ka. Ba wanda ya isa ya zo ce mana ga wanda za mu zaɓa ko ga wanda za mu yi. Kawai halinka ne zai ƙwace ka yauwa. Ba ruwanmu da jam'iyya, ba ruwanmu da al'ada, ba
Ina nan sai na ruguza wannan tafiya ta tatin tatin. Bana ba wanda ya isa ya zo ce mana wai ga wanda za mu zaɓa ko ga wanda za mu yi. Kawai halinka da aikinka su ƙwace ka. Ba ruwanmu da wai ba ruwanmu da wai jam'iyya, yare ko al'ada. Yauwa. Ni kaɗai ɗaya gayya.
A daina kirana. A daina kirana. Ba zai yiwu ba dan na ƙirƙiri wata ƙungiya da za a rusa tatin tatin a dame ni da kira. Ra'ayinku ne ra'ayina ne, kuma addini ya bawa kowa damar ra'ayinsa, haka kuma constitution ya bawa kowa ra'ayinsa. Yauwa. Tafiyan nan ni kaɗai na fara jiya, amma yau mun fi mu 1000. To kuma ba ma yau ba, ba gobe ba jibi ba, ku ba nan da sati ɗaya za ku yi mamaki yadda tafiyar za ta.
Tatin tatin.
Kai daga jin sunan ma ka san renin wayo ne. Yadda basirar ku ta kare a fim kun ɗauka ta dan arewa ma ta kare, to kar ake kallon ku. Billahi allazi la ilaha illa huwa, babu inda za ku je da albarka annabi, tunda mun gane manufar ku. Kuma ko in kun shirya mun shirya, wallahi mun kai ƙiyar ku kasa. Kuma ina so in jarraba wani ya jarraba cewa tak akan bidiyon nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, mujalladan magana fi ta fita da audio da bidiyo. Kai wanda fa ya san kuma wallahi sai mun nuna mai ku ba kowa ba ne ba. Kun tafi za ku ɗauko tallan wani yanyan, wai za ku raina mana hankali da tattaɓa. Wai kun taɓa zuwa wata rehabilitation center a Kano? Kun taɓa zuwa gidan marayu? Kawai sai yanzu da buƙatar ku ta tashi kuka ƙirƙiri wata ƙungiya. Kai har ma sanadin kafa ƙungiyar fa mun sani. Ayya yan tatin tatin, alhamdulillah, ja alhaq wa zahaqal batil, innal batil kana zahuqa. Dama Allah sai ya goyi bayan gaskiya. Ba za mu hakiki ce akan wannan gaskiyar ta ba ya zama daga cikin ku ba za ta fito ba. Na gaya muku na ɗaya ana rufe ƙofa dambu a cikin mamitin ɗin, sannan kuma ga gaskiya daga bakin ɗan uwanku wanda gaba ɗaya dama kuna bin sa ne dan ya fi ƙarfinku, ya fi ku kuɗi, kai kutsawa da sanin manyan ya fi ku. Yana faɗa cewa ba za a raba ku da siyasa ba, ba za a raba ku da siyasa ba, tare kuke dama.
Salamu alaikum. Abinda nake da buƙata shine akwai wani abu da yake damuna a ƙasar nan. Wai yanzu har a fito wai ni duniya wai a zuwa ce wai ɗan maula ne. A halin ga 'yan maula can, wannan 'yan ƙungiyar na satin satin suke ko menene suke da suna?
Tatin tatin.
Wa'inda dan Allah dan annabi sai da zaɓe ya taho dan bura ubanci wai sannan za su zo su dinga bin shugabanni suna karɓe karɓe. Su ma shugabannin da yake tunanin su ya kauce, wai su bi su suna ɗaukar abin duniya suna ba su. To je kama misali yanzu mutanen nan ba za ku tsaya ku yi ma magana tunda har za ku ga shugabanni ku yi musu bayani akan abubuwan da suke damun Najeriya ba. Ƴan uwan mu a Zamfara, ƴan uwan mu a Sokoto da Katsina, yadda ake cin mutuncin su ake kashe su da gonar ku ta gado, a zo a kashe ku, amma dan gura ubanci ba shi ba ne a gaban ku.
ba shi ba ne a gaban su
Kun tafi kuna karɓe karɓe, kuma an yi magana ina yan Najeriya ku ce ku ne uban ku ya da kyancin uwata. Na rantse da girman Allah mu ne yan Najeriya. Duk uban kai Allah ya saka wa ya ba da alheri. Kai wallahi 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 akan abin da yake faruwa ba na tsoron a zo a mun duk abin da za a mun. Na rantse da girman Allah wannan yan satin satin din wallahi duk wanda ya ba su abin su babu lada. Ku ga yan maula ana nema ku zo kuna damun mutane, masifa ta da muna
Hauwa suna kiran kama dan mola wai.
Wai ne Wai na sarki to na sarkin waƙa mola.
Wai kana sarkin waƙa mola.
Allah ya kara ma lafiya sarki. Kuma wannan kuɗi da ka ɗauka.
Kuma shi baya ƙungiyar nan ma.
Shi ma kuma ya
baya ƙungiyar ma.
Wa me zai hada shi da wannan ƙungiyar? Azalimi ne shi, macuci ne shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk wata ƙungiya da ka sani a duniya da za ta yi wani karɓa-karɓa a duniya ba za su ji tsoron Allah ba su gaya wa shugabanni abubuwan da suke damun talaka. Allah ya isa ba biya ba. Yanzu ka duba fa abubuwan nan fa da yake faruwa ba. Ka duba masifin nan da suke faruwa. Har kuna ganin shugabanni ba kwa gaya musu abubuwan da ke faruwa. A'a sai dai satin satin a cikin Marasa mutunci marasa sai dai ku shigo kuma kuna kishin wanda Allah ya ɗaukaka Naziri ya gaba.
ba su zo su ta dariya.
Billahi la ilaha illa huwa ya bi ku gida, ya bi ku riga, ya bi ku motoci.
ya bi su motoci, Gashi sarki,
gashi sarki, sarki ne na mu ga mana kawai wallahi tun ana da sabulanka editing muke yi, aka dawo manual muke yi. In ka da dan goma nan a wali Isa West abokina ne, ya san ni na san shi. Amma kuma an bar ragowar yan fim a cikin wahala. In ƙarya nake, Allah ya saka wa daɗi da alkhairi, Allah ya saka mai da alheri. Akan wannan harkar billahi la ilaha illa huwa da ne maganar abubuwan da ake industry ba ƙarya ba ne. Rabi Ali Dadi wannan mutumin arziki ne. Mun tafi location da shi ɗaya ba ɗaya ba ba biyu ba ba uku ba. Wannan mutumin wallahi baya wannan harkar. Kamfanin Sarauniya.
Babu yanda za a ce wai wasu tsiraran mutane ne za su ringa zaɓen mana shugaban ƙasa, ba zai yiwu ba. Jama'a ku tsaya ku saurari abin da nake so in faɗa. Idan ba ku manta ba, akwai wani mawaƙi a arewa da ya fito ya yi wa shugaban ƙasa waƙa, kai har kuɗi aka haɗa mai kuɗaɗe ya wa shugaban ƙasa waƙa. Da ya ci kuɗaɗen mutane, mutane suka shiga cikin matsala. Me yasa bai fito ya yi waƙa ba ya ce shugaban ƙasa kaza kaza kaza, ana kashe yara, ana yi wa yara fyaɗe, ana yin kidnapping, har gidanka ake zuwa Katsina, Sokoto, Zamfara ana kashe mutane? Me yasa baka fito kai waƙa ba sai yanzu lokacin zaɓe yayi?
Ya haɗa wasu mutane, an fito ana ta so a yaudar mutane, an haɗa wata ƙungiya wai za a taimaki ƙananan yara da marayu. So wallahi Arewa ya kamata mu zauna mu ankare, babu wani wanda zai zo ya zaɓa mana shugaban ƙasa a wannan tafiyar a 2020, a 2023. Babu wanda zai zo ya zaɓa mana shugaban ƙasa. Jama'a, na san za ku gane me nake magana. Akwai
Sai dai daga ɓangaren 'yan Kano ɗin da ke dandalin na TikTok, irin su jaruma Maryam Kiki da wata Hafsat Aliyu, sun fito suna raddi ga masu wannan cece kucen kan ƙungiyar.
Ina 'yan adawan tatin tatin suke? Mu dai ko ana ha maza ha mata, muna nan a tatin tatin, ko da bama bamai ko da bindigogi, muna cikin tatin tatin. In ba ka yi ba mu waje.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duk wa'annan abubuwan da suke faruwa na zagi da cin mutunci da sukar ƙungiya da ƙananan maganganu, na tabbatar nasara ce. Don idan ka ga ana yawan zagin abu ko ana yawan magangana akan abu ko ana yawan wannan, wallahi nasara ce. Idan ka ga ba a magana akan abu kwata-kwata, to akwai munafinci a ciki. To alhamdulillah, mun gode wa Allah domin mun ga nasara kuma muna kan ganin nasara insha Allah, kuma za mu ci gaba da ganin nasara in Allah ya yarda. Mun gode muku masoya, masoyan tatin tatin.
Tatin tatin.
Tatin tatin.
Ma'anar tatin tatin ma'ana guda ɗaya ce. Ita tatin tatin ba siyasa ba ce. Ba kuma an kafa ta ne don son kai ko cin mutunci ko don wani abu da ya shafi kuntata ɗan adam ba. Tatin tatin tana nufin cewar ita ƙungiya ce wacce take tallafawa wanda ba shi da shi. Ƙungiya ce wacce aka ƙirƙiro ta ta mafita ga ɗan adam ga kuma al'ummar arewacin Najeriya. Tatin tatin tana taimakawa marayu, tana taimakawa wajen ɓangaren makarantu, tana taimakawa ɓangaren asibitittuka, dukkan abin da ɗan adam ya shiga matsi ko takura ko wani abu akan je a tallafa masa. Ita ƙungiya ce da take tallafa jama'a, ba wai siyasa ba ce, babu siyasa a cikinta. Kuma ƙungiya ce da ta shafi iyayen gida na gari, ta shafi manya-manyan wayanda suka san me suke yi, wayanda suke cire na aljihunsu masu bayar, kuma dan Allah suke yi, ba dan siyasa ba.
Cin mutunci ba.
Yawwa, kuma dan Allah suke.